A ranar Juma'a 2 ga watan Mayu ne ake sa ran hukumomin da suka yi bincike kan zargin alaƙa da muggan ƙwayoyi da ya shafi shugaban Najeriya Bola Tinubu a shekara ta 1990 za su fitar da rahoton binciken da suka gudanar, kamar yadda kotu ta bayar da umarni. Rahoton binciken zai ƙunshi na hukumomin ƙasar Amurka da suka haɗa da ofishin lauyoyin Amurka da ma'aikatar harkokin waje da hukumomi irin su FBI, IRS, DEA da kuma hukumar leƙen asiri ta CIA, a cewar jaridar Daily Trust. Wannan dai na zuwa ne bayan umarnin wata kotu a gundumar Columbia, wadda a farkon watan Afrilu ta umarci hukumomin baya ga CIA da su yi haɗin gwiwa su gabatar da rahoto ɗaya kan binciken da suka yi. Haka kuma umarnin kotun ya ce a fitar da takardun a ranar 2 ga watan Mayun 2025. Alƙalin kotun mai shari'a Beryl Howell ya bayar da umarnin ne bisa buƙatar da wani Ba'amurke Aaron Greenspan ya gabatar a cikin ƙarar da ya shigar a watan Yulin 2023 ƙarƙashin dokar 'yancin bayanai. Ya zargi hukumomin da taka dokar ta FOIA ta hanyar kasa fitar da bayanan binciken a lokacin da aka ƙayyade, abin da alƙalin ya ce ba daidai ba ne. A shekara ta 2022 zuwa 2023, Ba'amurken ya nemi bayanan binciken laifuka kan mutane huɗu da ake zargi suna da alaƙa da gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi da suka haɗa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Lee Andrew Edwards da Mueez Gboyega Akande da kuma Abiodun Abele. Sai dai fadar shugaban Najeriya ta ce duk bayanan da hukumomin za su fitar babu wani sabon abu a ciki. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.